Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Kamar dai yadda kuka sani, sunana Abida Adam. Da farko dai zan so a ce kun yi mana liking, kun yi subscribing, sannan kuma kun zauna kun samu wuri kun ci gaba da bibiyan mu don zafafan maudu'in da muke ɗauko muku. Na gode, na gode. To maudu'in na yau shine dalilin da ke sa mace ta dawo maka bayan ka rabu da ita ko ita da kanta ta guje ka. Dalilin da ke sa mace ta dawo maka bayan ka rabu da ita ko ta guje ka. Na san da cewa za ku so ku zauna ku saurara ku ji wani kalan dalili ne. To suna da yawa, sai dai kawai mu ɗan a ɗan tsamuro mu tattauna shi, mu tattauna akan shi. Da farko dai zai zama na maybe kai ma kana son ta dawo, amma ba ka da kana jin like ba za ta dawo ba, ita ma kuma a can ɓangaren tana son ta dawo gare ka. Ta fi ka courage ɗin, za ta iya zuwa, za ta iya samun, za ta iya zuwa direct ta same ka ko ta zo da wata siga da kai ma za ka ji eh, you guys are ready to settle. Ko maybe zai zamana ita ce take son ta dawo gare ka. In kana tantama, kana tunanin cewa me yasa wance na rabu da wance, mun yi kaza kaza, a rigima ta haɗa mu, wance ta ce ba za ta dawo gare ni ba kuma ta dawo. To ka biyo ni ka saurare ni domin ka ji dalilin da yake sawa in ta tafi ta dawo. Na farko dai akwai wani abu guda ɗaya, baka sanin muhimmancin abu sai ka rabu da shi ko sai ka rasa shi. Baka sani, ba mace ba ma ko namiji, ba za ka san muhimmancin abu ba sai ka rasa shi ko ka rabu da shi. Za ka san da cewa wannan abun abu ne mai muhimmanci, in ka tuna shi kai kanka sai ka ji kamar ka yi ƙwalla. So mu mata muna da kalan wannan raunin na sai bayan fa ka rabu da abu, ka rasa abu tukunna, sai ka dinga jin kana son abun nan ya dawo gare ka. Ta iya yiwuwa sanda kuke soyayya da ita ka kasance mai kyautata mata, mai sa ta farin ciki, mai sa ta annashuwa, and kuma kana wa'azantar mata, sai ya zamana wanda ta je ta tarar da shi a gaba kuma ba haka yake ba. Ya kasance ƙila ka fi shi komai, ko in ce akwai yanayin da zuciya kan shiga idan ya tuna wanda yake so. Yanayin da zuciya yake shiga in ya tuna da wani abu da yake so, wanda zaka ga mu mata wata za har irin zama za like ya sa ta kuka ko ta zauna dai tayi ta tunaninka, tayi ta tunaninka, tayi ta tunaninka. To hakan shi ma yakan yayi la'akari ne da yanayin mu'amalan da kuka yi da ita a baya kafin ta rabu da kai. Ka kasance mai kyautata mata, ka kasance wanda matsalan ka nata ne nan, matsalan ta naka ne nan. And sannan kuma ka kasance mai bata shawarwari, kuma kana tare da ita cikin daɗi cikin wuya. Ta yaya ko za a yi a ce wannan zuciyan ko da aure tayi ba za ta manta da shi ba? Ta yaya za a yi a ce wannan zuciyan ta iya manta wannan soyayyan da kai mata? Kuma za ya kasance tana kishin ka, bata tare da kai, wanda ya zamana idan ta ji an ce wane wanda ta rabu da shi zai yi aure, zai zamana tana cikin ƙunci, zai sa ta cikin ƙunci, bata cikin annuri, bata cikin annashuwa, duk dai sabida wannan yanayin riƙon da kai mata. Sabida me? Ƴan uwana, yayyena maza, kuna da sirrin nan. Sirri ne nan wanda ku kuke da shi kuma ku kuka san yaya kuke sarrafa shi, amma mu mata mu muke jin yaya yake a jiki, yaya action ɗin shi yake. To mace ce ta rabu da kai, bata tare da kai, like kun rabu akan ba ni ba kai, BS BS, ba sani ba sabo, amma zaka ga daga baya tana neman hanya, connection ɗin da zai haɗa ta da kai. Sabida kalan wannan kyautatawan da kuma wannan sirrin naku da kuke nunawa a soyayya. And kuma kyautatawa a gare ta. Kyautatawa a gare ta, halacci, taimakon ka da kuma haƙuri. Maybe ka kasance mai haƙuri, zaka zo tayi laifi, abunda ya kamata a ce ka rabu da ita ko ka haƙura da ita, ya kasance dai ka danne shi ya wuce. Ta saɓa ma iyayenta, zaka je ka same su kuyi magana, a bada haƙuri, duk dai irin wannan ya wuce. To Kana ba ta goyon baya ta kowane ɓangare, to meye zai sa ba za ta dawo wa ko da ta tafi ta bar ka? Ka kasance mai bata goyon baya ne fa a halin ƙunci, farin ciki, damuwa, halin babu, halin rashi. Kuna tare, baka tare da ita, ka kasance kana bata goyon baya, kuma kai ka kasance mai shawara a gare ta. To da Allah, komin yaya, in kana wannan kalan soyayyar da kake yi mata, wannan kalan halin da ka nuna mata, halacci da ka nuna mata, dole shi ne yakan sa za ka ga ko da ta rabu da kai, ba za ta iya zuwa ta je ta zauna da wani can daban ba, sai ta dawo gare ka. In ma aure ta yi, to Allah abunka na Allah, aure rayayye ne nan, kuma wani bai auren matan wani, sai dai in ya zamana ita ba ƙaddaran ka ba ne, sai ta nema yanda za ta yi ta dawo gare ka, sabida kalan wannan ɗabi'u da ka nuna mata na halaccin ka, kawaicin ka. Dan maza sun fi mata haƙuri, kun fi mata haƙuri, sai dai a ce zuciya ne nan ku kun fi mata. Amma shirmen mace namiji haƙuri yake yi da shi. To sabida wannan haƙurin kuma da kake yi, shine nan fa yake sa ko da zaka ga mace ta tafi ta je ina ne nan ta dawo, dole ta dawo ta neme ka. Masu kallo da sauraro, duka duka a yau na kawo ƙarshen wannan shirin namu mai farin jini. Da fatan kun ji daɗi, kun ji daɗin kasancewa da ni, kuma za ku biyo comment section mu ji kuma naku ƙarin bayani, mu ji yaya ne nan a yanayin naka soyayyan, shin ka rabu da wata ta je ta dawo, ko a'a kana son ta dawo? Me shawara kake buƙata mu baka yanda za ka yi ita, ko yaya? Feel free, ƙanwan ku ce, ƴar uwar ku ce, yarinyan ku ce. A kullum dai Abida Adam, da fatan za ku yi mana subscribing, kuma ku yi liking, and kuma ku danna ƙararrawar sanarwa yanda zai dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu. Mun gode. Mace fa kenan ake gaya maka, macen zamani. Kuma wife material suna nan, suna nan da yawa. Wallahi matan mara'atu salihin suna nan da yawa. Haka su ma matan zamani suna nan da yawa. Sai dai kuma in ka ɗauko wannan, kai ka ɗauko ma kanka, saboda menene ne? You have to buɗe ido, kai shining eyes ɗinka, ka buɗe su da kyau, ka san wace ce uwar ƴaƴanka, ko kuwa nake tare da ko da yanzu ma akwai abin da ake kai ma kakan ƙila akwai kai ma ka je da sun siga. Eh, ba wai ka je da niyyan ka je ka aure ta ba ne nan, ka je kai ma kana son chilling, mene mene, ita ma ka da yar chilo. To akwai mata yan chilo wanda ita ce mutum mai daɗin baki, ita dai ba burin in ka ce mata wance ina son in turo, no, a kashe ka da zance, ai kaza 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 kaza, ka ji kayi narke ka amince. To mace ce irin like tana son chilling, ba aure ne a gabanta ba. Ita wannan in dai zaka je, mu je a yi shopping, ko shopping ma bai fiye damunta ba, mu je a sha ice cream, mu je a sha ice cream.